Gwamnatin jihar Zamfara ta rantsar da shugabannin riƙo na ƙananan hukumomi 14 a jihar. Ambaliya ta lalata wata babbar gada a kudu maso yammacin Somaliya. Hukunce-hukuncen kotun ɗaukaka ƙararrakin zaɓe na ci gaba da jan hankali a Najeriya. Likitoci a Jami'ar New York sun gudanar da aikin dashen ido karon farko a duniya. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. Da fatan an yi Juma'a lafiya. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Gwamnatin jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya a jiya ta rantsar da sabbin shugabannin riƙo na ƙananan hukumomi 14 da kansilolinsu a jihar. A yayin bikin rantsar da shugabannin, gwamnan jihar Dr. Dauda Lawal Dare ya umarci shugabannin da aka rantsar da su kasance masu kiyaye ƙa'idojin aikin ceton jihar Zamfara da gwamnatinsa ta sanya a gaba. Kazalika gwamnan ya ƙara da cewa an naɗa shugabannin ne bisa cancanta da gogewa da kuma ƙwazon aiki. Yana mai jaddada cewa waɗannan halayen ne suka sa aka ba su nauyin kula da ƙananan hukumomi 14 da ke faɗin jihar. Kafin lokacin da hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar ta Zamfara za ta gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi a jihar. Daga ƙarshe gwamnan ya shawarci shugabannin da aka rantsar da su kasance masu haɗin kai da aiki tare da sakatarorinsu da kansilolinsu domin samun nasarar ceto jihar Zamfara. Ya kuma yi gargaɗin cewa duk shugaban da ya aikata ba daidai ba zai dakatar da shi daga aiki. Wata babbar gada a garin Bardhere da ke kudu maso yammacin ƙasar Somaliya ta ruguje sakamakon ambaliya bayan samun mamakon ruwan sama da aka kwashe kwanaki ana yi a ƙasar. Gadar na da matuƙar muhimmanci ga zirga-zirgar jama'a da ke tafiya tsakanin garuruwa da ƙauyukan da ke yankin Gedo, in ji kamfanin dillancin labaran ƙasar Somaliya. Al'ummar yankin dai sun bayyana damuwarsu kan yadda aka keɓe su daga unguwanninsu. Hukumomin ƙasar sun aike da jiragen ruwa guda biyu domin ceto waɗanda abin ya shafa. Gedo na ɗaya daga cikin yankunan Somaliya da ambaliyar ruwa ta fi shafa. Fiye da mutane 10 ne suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a faɗin ƙasar, yayin da dubban mutane suka rasa matsugunansu. Ƙasar dai na samun mamakon ruwan sama wanda ba a saba gani ba bayan farfaɗowarta daga fari mafi muni cikin shekaru 40. To a nan kuma kotun ɗaukaka ƙara a Najeriya na ci gaba da yanke hukuncin shari'o'in zaɓen 'yan majalisa da aka kai a gabanta bayan zaɓen 25 ga watan Fabrairu. An dai yanke hukunce-hukunce ne a rassan kotun na Abuja da Lagos kawai. Kafofin yaɗa labaran Najeriya sun ce umarnin mayar da shari'o'in zuwa waɗannan wurare da shugabar kotun ɗaukaka ƙara mai shari'a Monica Dongban Mensem ta bayar tun da farko baya rasa nasaba da ɗumbin ƙorafe-ƙorafe da adawar da jam'iyyu da 'yan takara suka yi ta nunawa. Sun dai yi zargin cewa alƙalan kotunan ƙararrakin zaɓe da suka yi musu shari'o'i a jihohi sun yi matuƙar karkata wani ɓangare a shari'o'in da suka gudanar. Zuwa yanzu dai kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da wasu hukunce-hukunce da ƙananan kotunan zaɓe suka yi, sannan ta warware wasu da dama. Wasu hukunce-hukuncen kotun ɗaukaka ƙara sun zo wa mutane da dama bazata, mamaki har da mamaki da ma gigita fagen siyasa a wasu jihohin. Likitoci a Jami'ar New York ta Amurka sun gudanar da aikin dashen ido a karon farko a duniya. Aaron James ya shafe sa'o'i 21 ana yi masa tiyatar dashen idonsa.
Na ɓangaren hagu a wani aikin tiyatar sauya masa kusan rabin fuskarsa. Ya samu munanan raunuka a fuskar bayan taɓa layin wuta mai ƙarfin gaske a shekarar da ta gabata. An yi amfani da fasahar ƙwayoyin garkuwar jiki wajen yi masa gyaran idon. Duk da cewa jini na yawo, babu tabbacin ko Mr. James zai ci gaba da amfani da idon wajen gani. Ɗaya daga cikin likitocin da suka yi aikin ya ce wannan nasara ce mai muhimmancin gaske a gare su a ƙoƙarin dawowa da miliyoyin mutane da idanunsu a duniya. To, duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya hidimar tace muku labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ni da na shirya na karanto, Ashir Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu wuni lafiya.